Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dr. Hassan, littafi kashi na biyu. Shigarsa tsakar gidan ya samu sai faman dambarwa ake tare da cacar baki. Mai kanti ta dage sai famar lailayo ashir take tana makawa, yayin da Fanna take maida mata da zagin. Da yawa daga cikin mutanen gidan sun fito sun yi charko-charko suna kallon faɗan. Dokta tsaya ya turus yana kallon su cike da ɓacin rai. Wani irin mugun kallo yake jefa a ƙanwar tasa Fanna da ta tsaya har ta biye waɗannan 'yan barikin suna ta faɗa suna musayan miyau. Kai Fanna, maza zo ki bar nan ko kuma na ƙaraso na taka miki wuya a wajen nan. Ban hana ki faɗa da jahilan nan ba, o ya shige daga wajen. Ya faɗa wa Fanna, still yana jifanta da mugun kallo. Bakinta Fanna ta tura sai kuma idanunta suka ciko da hawaye cikin raurau da ido ta ce, Yaya, umma na fa suke zagi tun ɗazu, ita da Kalti ya gana. Kalti yana nufin umma ko kuma ƙanwar mahaifiya. Shikenan yaya, sai na yi shiru na basu suna zagin umma, sai ka ce wanda ban da zuciya. Rintsa idonsa kawai ya yi cikin ƙunar rai da kuma tsanar family ɗin nasu. Ya tsani zuwa gidan saboda gutsur da baya ƙarewa a cikin gidan. Cikin sanyin murya sai ya ce, shi fa jaki duk yanda aka yi da shi sai ya ci kara, sannan kuma ai shi jahili ba zai taɓa yin aiki irin na masu hankali ba. Don haka wannan ya daina damunki, duk wanda ya zagi uwar wani, uwarsa ya zaga, shige mu tafi. Wani raɗaɗin maganar Dr. Hassan ya gana da mai kantu suke ji. Cikin takaici ta tashi ta dinga surfa dokta magana, wanda shi bai san ma tana yi ba. Tuni ya sa Fanna a gaba sun shige faɗin mahaifiyar tasu. Ka faɗa uwarka Jumrau, tana can tana kwance na baƙin ciki ya kusa kashe ta, ita ce jahilar ba mu ba, ɗan iska mara kunya. Ina matsayin ƙaro ubanka, ko kunya na kira da jahila ba kai ba, mara mutunci ɗan banza. Ya gana ce ta ce, kin gafa, kumfar bakin banza kike yi mai kantu. Shi fa ya shiga sashin da kasasshiyar uwar tasa, da ma kin rabu da su, baƙin cikin su shine zai kashe su. Kin ga, ni ki zo ma ki raka ni wajen uwar marasa zuciyar nan, Falmata. Akwai maganin da antiyana ta bani na kai mata, ko za ta samu ɗan iskan mijin nan nata Hassan ɗin ya sassauta mata. Je ki da koma yafinki mu tafi. Taɓa bakinta mai kantu ta yi tare da cewa, ni babu inda za ni. Waye zai sassauta mata? Wannan ɗan iskan mijin nata mai zuciyar Fir'auna shine zai sassauta mata? Tab! Wanda mu ma da muke ƙannan ubansa bai ɗaga mana ƙafa ba, bare kuma matarsa. Kina gani yanzu fa ya gama faɗa min magana. Ita dai Falmata ta gamu da wahala, tunda ta ce ita ba za ta rabu da shi ba, tana kuma tare da wahala don ubanta. Idan soyayyar za ta biye haka, za ta ƙare cikin nadama da zub da hawaye saboda ta gamu da ɗan iskan miji. Don haka ku ƙyale ta, wannan uban 'yan taurin kan tsiyar ma. Asiri ba kama su yake ba, don haka kuma daina wahalar da kanku a banza. Ni ba inda zani na wahalar da kaina da yawun bakina a banza. Ita ba ganin laifin mijinta take ba, kina mata magana za ta fara kare sa tare da ɓata rai. Ita ala dole ba ta son ana zagin mijinta, shegiya, wai ita soyayyar zamani. Yanzu ana soyayyar ne, soyayyar banza, soyayyar wofi. Yanzu ina soyayyar take? Da za ta taɓa tunanin zai wulaƙanta ta ne? Gashi yanzu wahalar da take faman kwasa kullum yana gasa mata gyaɗa a hannu, ita kuma mara zuciya banza sai faman liƙe masa take kamar ruwan gam. Kin ga antiyana, ba yadda za ta yi ba, domin kuwa ta rantse da sai ta dawo da Hassan tafin hannunsu. Ta ce shi ɗin ma da yake tausayin uwar tasu nan gaba ko da kallon inda take ba zai yi ba. Kin ga ni fa 'yar aike ne, ga nan laya dai da ta bani ta ce na je na saka masa a ƙarƙashin katifarsa, kuma kin ga yanzu ne daidai sawa baya cikin gidan. Kin ga bara ma ki ga na tafi tun da ke ba za ki ba. Ya gana ta ƙarasa maganar tana tashi, ta taɓa bakinta mai kantu ta yi tare da cewa, sai ku je ku ta fama da sassaƙar da babu ranar gamata. Su dai iyayensa kun yi nasarar ganin bayansu, amma shi kam abu ne mai kamar wuya, domin idan sammako ne kuke to da alama shi a hanya ya kwana. Kin ga tafiyata. Ta ƙarasa maganar tana barin wajen. Ya gana kafaɗarta ta ɗaga, kafarta ta ɗaga sannan ta shige faɗin yana mahaifiyar Falmata. Dokta da sallama ya shiga ɗakin mahaifiyar tasa.
Ajiram ne ta amsa tana cewa, "Sannu da shigowa yaya." "Yauwa, sannu Ajiram. Umma bacci take ne?" "Eh yaya, bacci ne ya ɗauke ta, amma gaskiya yau tana fama da matsalar numfashi. Jiya mun yi magana da Bello yake sanar da ni akwai wani dattijo mai ba da magani a ƙauyen Binish. An ce yana ba da magani sosai akan matsalar ciwon da aka rasa kansa. Shi ne na ce ko za a je a gwada ko Allah zai sa a dace, tunda ciwon nata ba na asibiti ba ne. Sannan an ce yana ba da taimako sosai musamman ga mutanen da suka ɓata ake neman su aka rasa. Kaga sai mu masa zancen ɓatar Baba da Jalila ko Allah zai sa mu dace." Shiru Dr. Hassan ya yi yana kallon Umman da ke kwance tana jan numfashi da ƙyar. Sosai yake jin tausayin mahaifiyar tasa. Wani sa'in idan ciwon ya tashan mata kamar ciwon hauka, za ta dinga fusgar gashin kanta tana ƙoƙarin cire daga kanta, ko kuma ta dinga ƙoƙarin za ta cire kayan jikinta. Wani sa'in kuma numfashinta ne yake ɗaukewa. Ajiyan zuciya ya sauke yana duban Ajiram ya ce, "Ok, zan tuntuɓi Bello na ji yadda abun yake. Idan har malamin Allah da Annabi ne ba na shirka ba, to za mu je mu gwada. Za mu kai Umma ko ina ne muddin za ta samu lafiya. Allah ya baki lafiya Umma, ya sa kaffara ne. Allah ya sassare miki wannan ciwon Umma na." Ya ƙarasa maganar cike da tausayin halin da mahaifiyar tasa take ciki, sannan ya jefa Ajiram tambaya. "Ajiram, yaushe za ki koma gidanki ne? Don ya kamata ki koma, kar mijinki ya ga kamar mun masa rashin adalci. Zan ɗauko Hajjo, za ta zo ta zauna da ita kafin Allah ya ba ta lafiya. Tunda ita tana zaune a gida babu aure, mijinta ya rasu. Ina ga hakan zai fi ko? Ni da ma Hajjo Mero ta bani izinin tuni na mayar da ita gidana, to ta hana, na rasa me wannan tsohuwar take nufi." Ajiram duban ɗan uwan nata ta yi cike da tausayin kansu ta ce, "Yaya, idan ban yi wa mahaifiyata jinya ba, waye zai yi mata? Shi ma idan har ya kasa min uzuri akan mahaifiyata, bai min adalci ba. Mu huɗu ne kawai 'ya'yan da ta haifa, daga Anty Jalila sai kai sai ni sai kuma Fanna. Kai namiji ne, ba za ka iya mata jinya ba, domin ba komai ba ne za ka iya mata a matsayinka na namiji. Fanna kuma ta yi ƙanƙanta ga ɗaukar ɗawainiyar jinyar mahaifiyarmu. Kaga, dole ne a kaina jinya. Amma babu damuwa idan har Hajjo za ta yarda, domin kuwa duk ɗaya muke, tunda ita ma Hajjo 'ya ce a wajen Umma, 'yar ƙanwar Umma ne. Ka je ka tuntuɓe ta, idan ta amince sai na koma gidan nawa, amma dole kullum na zo na dinga duba Umma." Numfashi dokta ya sauke ya ce, "Babu damuwa insha Allahu Hajjo ba ta da matsala, za ta amince, za ta amince. Mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo Umma sauƙi cikin gaggawa." "Amin yaya, amin yaya. Fanna, tashi ki ɗauki tsintsiya ki share cikin gidan nan." Da to Fanna ta amsa, sannan ta tashi ta ɗauki tsintsiya ta hau shara. Dr. Hassan tashi ya yi tare da ciro kuɗi masu yawa ya ba wa Ajiram ya ce, "Gashi ki riƙe a hannunki, ko akwai abin da za ku buƙata ko da ba na kusa. Mun yi magana da Malam Sani, ga wannan kuɗin kuma ki basa, ya ce za su yi saukar Ƙur'ani gobe, suna so za su yanka, sai ki basa idan ya aiko. Sannan ki tabbatar da kin bata maganin da zarar lokaci ya cika. Bara na je na gaishe da Hajja, daga can zan wuce hospital insha Allahu zuwa dare zan zo na ga jikin nata." "To yaya, a dawo lafiya, Allah ya tsare ka." "Amin Ajiram." A tsakar gidan ya tsaya tare da kamo kunnen Fanna ya murɗe, ɗan ƙara ta saki sakamakon jin zafin da ta yi, ce mata yi, "Ke ba kya jin magana ta ba ko? Na ce ki daina biye musu kuna hayaniya, ba kya ji. To daga yau na sake ji kun yi faɗa da wani cikin gidan nan ko ranki sai ya ɓaci. Kin ji ko baki ji ba?" Ya mata tambaya yana zaro mata ido tare da sake mata kunnen. Bakinta ta tura ta ce, "Na ji yaya, ba zan sake ba." Ficewa ya yi, Fanna ta tura baki tana cewa, "Allah ba zan ƙyale duk wanda ya zagi ummana ba, sai dai ka kashe ni ya sai dai ka kashe ni yaya, amma duk wanda ya zage ta ni ma sai na zagi tashi. Ehe." Sashin su matarsa ya nufa wajen kakarsu mahaifiyar babansu wanda take zaune sashin su matarsa. Antiyana tana zaune ita da Mairama tana tankaɗen garin tuwo.
Ya shigo ko sallama babu, kansa tsaye zai shigo, ko inda suke bai kalla ba. Ɗago kanta Anti Yana ta yi ta dube sa cike da jin haushin renin da ya mata, kamar ba uwar matarsa ba. Kwafa ta yi tare da girgiza kai, ta tashi tare da tare gabansa tana cewa, "Tsaya ƙaramin mara kunya, mara mutunci." Tsayawa dokta ya yi ba tare da ya kalle ta ba, nan ma ya tsaya ne saboda ta tari gabansa. Hannu ta miƙa masa tare da cewa, "Ba ni takardar sakin ‘yata, mun gaji da auren tsiya, auren da babu mutunci, auren takaici, don haka ka sakar min ‘yata idan kana da zuciya. Banza kawai, mara mutunci, mara zuciya." Rintsa idonsa dokta ya yi yana jin wani irin tsanar surukar tasa yana ƙara shiga cikin zuciyarsa. Gefenta ya matsa zai raɓe ya shiga, ta ƙara matsa ta tare sa tana ci gaba da cewa, "Na ce ka sakar min ‘yata ko? Kai wani irin mara zuciya ne kam? Ka sake ta. Ta fara gajiya da ganin baƙin cikinka. Don wallahi ba zan tsaya na zuba ido ina kallon ka kashe min yarinya ba, don haka sakar min ita." Dariya maganar ta so ta bawa dokta, idanunsa ya ɗago da suka sauya kala ya fara mayarwa surukar tasa magana son ransa, kamar wanda yake magana da sa'arsa. Wannan shine karo na farko da ya fara kiranta da sunanta direct ba tare da ya lulluɓe ba. "Yana, ya kamata zuwa yanzu a ce kin fita a hanyata. Ki daina garajen tare min gabana, domin kuwa dab dab nake da na ture ki ki faɗi har ƙasa muddin baki fita cikin rayuwata ba. ‘Yarki kuma na ce ba zan sake ta ba. Sai ran da ta yanki jiki ta faɗi, hawan jini ya kayar da ita ko kuma ciwon zuciya ya kama ta. A wannan ranar sai ki zo zan baki takardar ‘yarki. Sannan ina miki albishir da cewa yanzu ma Falmata ta fara ƙunsar baƙin ciki a cikin gidana." Anti Yana sakin baki da hanci ta yi tana kallon dokta. Wai yau ita Hassan yake kallon tsabar idonta yake faɗa mata maganar da yake so. Mutumin da a baya yake mata biyayya tamkar uwar da ta haife sa, yau shine yake neman zaginta. Haushi ne ya sa ta cakumi wuyan rigansa tana cewa, "Idan ka fasa yasar da ni a ƙasa ka rena uwarka yumurin, kuma wallahi dole sai ka sakar min ‘yata ko ka ƙi Allah." Murmushi yana duban hannunta da ke riƙe da rigansa, zuciyarsa tana tunzurarsa da ya tankaɗe ta kawai ta faɗi ƙasa. Hajja da ke cikin ɗakin ne ta ji hayaniyar Anti Yana ya sa ta fitowa da sauri, tsayawa ya yi tare da riƙe baki ta rabka salati tare da dafa hannu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni Mera yau kuma ina gani wani baƙar lalacewa, wai suruka ce ta riƙe wuyan rigar mijin ‘yarta, lallai yana baki da ido. Ta sake sa kafin, ki sake sa kafin na ɓata miki rai. Shashancin banza kawai." Anti Yana ƙin sakar masa rigan ta yi tana jijjiga ta ce, "Allah Hajja ba zan sakar masa riga ba sai ya bani takardar Falmata, tunda ba ƙanwar uwarsa ba ne, sai ya rabu da ita. A kan me zai zauna yana wahalar min da yarinya don uban shi shi waye?" Dokta leɓen bakinsa ya cije yana kallon Anti Yana, kallo na tsana da kuma wulaƙanci, kafin ya dubi Hajja ya ce, "Hajja, idan wannan matar ba ta sakar min riga ba ko, to wallahi za a yi mummunan abin kunya yau a cikin gidan nan, domin kuwa zan hankaɗa matar nan hankaɗar da idan ta faɗi wallahi sai ta karye, sannan ta daina zagin ubana, ya fita ita da wannan shashashen mijin nata daraja da mutunci." Hajja cike da haushi da kuma fara gajiya da masifar iyalan gidan nasu ta taho tana cewa, tarkashi akwai ƙura fa cikin wannan littafin tare da cakwalkwalin cakwakiya. Ku dai ku biyo ni domin sauraron abin da zai kasance gaba.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala.
In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi din da so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aune ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.